Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. A yau na zan nuna muku wani sabon platform wanda insha Allahu za a samu kuɗi a ciki idan kana investing online, kana harkan online, kana investing. So wannan platform naka ne, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon from first to the end. Kar ka skipping kowane part na wannan bidiyon domin za ka ƙaru insha Allahu sosai da sosai. Wannan ba ko da yaushe ake samun irin wannan platform ɗin ba, bai fi in yi a samu sau biyu, sau uku ba. Sanda a wannan shekarar ni dai zan ce bai fi guda biyu aka samu ba irin su Bitmain. So wannan dai shi ma kamar normal tsarin su yake, wanda ni ina platform sosai. So amma gaskiya na fi jin daɗin irin waɗannan platform ɗin. Kowane platform, akwai platform ɗin da suke kwana 2 ma su tashi irin waɗannan. So amma gaskiya na san su waɗannan, to amma irin wannan gaskiya na fi jin daɗin su. Shi yasa za ku ga ba ko da yaushe nake yin bidiyo ba. Ina tsayawa ne in tantance wanda mutane idan sun sa kuɗinsu ba su faɗi ba, ko ma dai sun faɗi ba za a ce sun faɗi yawa. Sai dai su faɗi kamar 20% out of 80, out of 100%. Kaga sun cire 80% na kuɗinsu. So wannan platform ɗin kamar yadda tsarin su Sun Power, su Bitmain, su waye da sauransu, su Car Power, irin su Car Power. To kun ga Car Power har yanzu muna amfani da shi, muna cire kuɗi kuma. Sun samu matsala a baya amma yanzu sun dawo. Kuma in kana da account da shi a yanzu ma ka je ka cire kuɗinka, har yanzu suna aiki. So wannan the same tsarin su shi ma haka yake. Tsari ne na long term irin wanda suke ba da product mai tsayi sosai. So aƙalla irin wannan platform ɗin ni dai a bincike na wanda nake yi aƙalla yana kaiwa irin almost 3 to 4 months, amma baya kaiwa wata 5, zai kai wata 4, 3 ana amfani da shi insha Allahu. So kuma in dai har ka sa kuɗinka a farko, a wata ɗaya ake cire kuɗi, sauran watannin sai dai ka ci riba. In ka yi inviting ma a rana ɗaya za ka iya cire kuɗinka. So domin ku ga yadda tsarin yadda platform ɗin yake, ku duba description na wannan bidiyon, na ajiye link. In kana da buƙata ka je ka register, kana dannawa zai kawo ka feji kamar haka inda za ka yi register. Abin is very simple. Let me bari in yi log out daga asalin account ɗina ku ga yanda yake. So kana dannawa akan link zai kawo ka nan ne, maybe kuma ya kawo ka a nan, sai ka danna akan nan me ɗin. So idan ya kawo ka a nan sai ka danna akan nan register now kamar yadda kuke gani gashi. Sai ka sa number wayanka banda zeron farko, misali like this. Password za ka iya sa kowanne ka ga dama, but let me go with 123. Then wannan captcha da yake a nan gun ita za ka ɗauka ka sa a nan. Nawa bai ba lallai ya kasance ɗaya da naka. Kun san dai yanda ake register platform, amma nawa dai yanda ya nuna min yanzu 7446. Then idan ka danna sai ka yi click on register. Kana yin register successfully, once you have registered za su baka 800 kyauta wadda za ka yi amfani da shi wajen siyan product. So amma wannan 800 ɗin ba ta kai ka sayi product nasu guda ɗaya ba, sai dai ka yi amfani da ka cika wani kuɗin sai ka haɗa ka siya wani product ɗin. So ga yanda tsarin nasu yake. Product nasu na farko, bari in shiga nan inda za ku fi ganewa. Akwai ABVPV na farko kenan wanda ake sayar da shi ₦2,000, kowace awa zai dinga kawo maka 1.40, wanda yana yin shekara 3 ne a yanda suka rubuta. Akwai kuma na 5,000 wanda ko da yaushe zai dinga kawo maka five point ko duk bayan awa ake cashing out a wannan abun, duk bayan awa ɗaya ake cashing out. Depend on abin da ka yi recharging, depend on abin da ka yi kasa. So kamar wannan ma duk da platform bai daɗe ba, amma kun ga wannan ma har sun siyar, kuma ɗazu shi na siya na 10,000 ɗin nan, gashi nan har sun siyar da shi. So you better hurry up ka siya ka yi investing yanda ya kamata. Za ka iya siyan guda biyu, guda uku, duk yanda ka ga dama. Ga su nan dai yanda tsarin nasu yake. Akwai na 8,000, akwai na 20,000, akwai na 30,000. So akwai wasu product ɗin ma wanda har yanzu ba su sa shi ba zuwa sai nan gaba. A dai yanda na fahimci irin wannan platform ɗin ba a yanzu suke sakin product nasu gaba ɗaya ba, zuwa nan gaba. Amma dai gaskiya idan kana da sha'awa, yanzu ne lokacin da ya kamata ka investing, ka sai product ɗin da ya kwanta ma wanda ka ga eh ko ka rasa kuɗinka ba matsala. Amma in sha Allahu ba ka rasa kuɗinka ba, sai dai ka ci riba. So idan kana so ka yi recharge, ni dai a shawara tunda wannan na 10,000 yanzu ya ƙare, za ka iya siyan na 8,000 tunda shi ne kusan duk bayan kwana ɗaya ko biyu sai ka cire kuɗi a ciki. So idan kana so ka siye shi, Sai ka danna akan me, then sai ka tafi wallet. In ka tafi wallet nan, za ka yi binding na account ɗinka na withdrawal. So already za ka gan shi a kan OPay, kawai za ka danna ka canza kalar bankin da kake so, kamar Zenith ko PalmPay ko ga sunan dai ko Kuda, wanda kake so. Amma ni bari in bar shi a OPay. Sai ka sa account number ka a nan haka misali, sai ka sa suna a nan, sai ka danna confirm. So idan kai confirm shi kenan, sai ka zo ka danna akan nan deposit. Idan ka danna akan deposit, sai ka zaɓa abin da za ka yi recharging. Ana recharging 1-2. Idan kana so ka sayi product na 2,000, sun baka 800, kaga za ka cika 1-2 kenan. Idan kuma kana so ka sayi na 5,000, na 5,000 za ka sa 3,000, sannan ka zo ka ƙara 1-2. Kun ga ya zama 5,000 kenan saboda sun baka 800 can kyauta. Idan kuma kana so ka gwada withdraw ne, za ka iya siyan na 8,000 ɗin gaba ɗaya, sai ka withdraw na 800 ɗin da suka baka bonus ɗin. Is possible kai wannan. Amma minimum withdraw sai dai ba 1-2 ba ne ba. Minimum withdraw sai dai ba 1-2, I mean 1-2 ne, ba 800 ba. So za ka jira zuwa gobe kenan kafin ka fara first cashing out. So yanzu idan za ka yi, sai ka yi click on abin da za ka yi recharging, whether 10,000, 8,000, no matter the amount you like, sai ka danna kawai get receiving account info. So kana dannawa sai ka ɗan jira, just hold on. So kada ka canza gateway na biyan kuɗin wannan na farko yanda na nuna muku ya fi, kawai za ka ɗan jira dai. Wani lokacin yana delay, za ka ɗan jira. So sai ka copy account number, ga sunan bankin Wema Bank, ga kuma sunan da yake kan bankin. Za ka je ka tura 8,000 daidai, sai ka zo za ka iya amfani da OPay, PalmPay, kowane bank app da kake amfani da shi za ka iya amfani da shi. Amma in case of delaying, kar ka amfani da USSD way wajen yin transfer. Ka amfani da bank app, ka amfani da network wajen yin transfer. Idan ka yi transfer, once kana gama transfer, sai ka zo ka danna "I have made the payment." Then kana yi, in less than 5 minutes kuɗinka ya shiga, ka je ka sayi product ɗinka. Kawai ka jira duk bayan awa ɗaya ka dinga cashing out. Kuma wai ba sai lallai da awa ɗaya ka dawo ba, a'a. Awa ɗaya tana yi za su yi ma dropping a kan wallet ɗinka. Awa ɗaya yana yi za su ma dropping, ka dinga ganin shi yana ƙaruwa a kan 800 ɗin nan. Kamar yanzu inda na yi recharging ya tafi normal, za ka ga ya koma 8,800. So kuma awa ɗaya tana yi za su saka ma wannan revenue ɗin naka na awa ɗaya. Awa ɗaya tana yi za su sa ma wannan revenue naka. So sai ka je, idan ka kai minimum withdraw, sai ka je ka withdraw. That simple. Idan kana da wani tambaya, I'll drop my number in the description. Za ka iya ɗauka kan magana. Thank you.